Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanku da lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Duba la'akari da mun yi bidiyo a shekaran jiya kenan cewar da yiwuwar harkar cryptocurrency, ma'ana BTC, Ethereum, BNB, LTC da sauransu za su yi ƙasa. Kamar yadda muka yi analysis cewar za su karye, tun a lokacin mun yi analysis suna dala 38,000 da zuwa da tara. So babu, idan ka lura a nan gurin, gashi nan yanzu ya koma 35,000. To ala ayyi halin, duk lokacin da muka ga wani abu zai faru, za mu zo mu yi muku bayani saboda gudun kar ku yi asara. Kada ku manta, idan yau ka fara zuwa sunan wannan channel tamu mai suna Arewa Computer, muna roƙonka da kai mana subscribing, sannan kai mana share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Wato liking da kuke wa bidiyo yana matuƙar ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewar mun kawo muku abubuwan da za su ba ku ma'ana. Insha Allahu yanzu zan muku wasu bayani taƙaitattu ta yadda za ku ji ku gamsu kuma ku ji su yi muku amfani. So kamar yadda kake gani a nan gurin fa, wannan shine technical analysis da muka cire, ma'ana kamar yadda na gaya muku muna cewa muna da VIP group. To akwai wani abu da ake nufi da technical analysis, yadda dole in wasu abubuwa za su faru za ka je ka yi analysis a iya iliminka na harkar crypto da kake. Za ka zo ka yi graph kamar yadda graph ɗin wannan ainihi da na shiga nan gurin. A tun farko na riga na gaya muku cewar abun da ya fara kawo maƙasudin wannan abun ba, sakin news da Russia da suka yi cewar za su sa wa crypto haraji ne da sauran kuma dai wasu ƙasashen masu suke su daina harkar cryptocurrency. Shi ne ke kawo maƙasudin problem ko kuma in ce muku matsala, ta yadda idan an riga da an yi wannan announcement ɗin, za ka ga cewar wannan abu ya shafi cryptocurrency. So a duk lokacin da ka ga irin wannan, ko ba wai za ka yi kuka ko kuma ka yi ce wai baka ji daɗi ba ne. Dole wannan harkar dama ai akwai a cikin kasuwanci, akwai samu akwai rashi. To irin wannan ma abun alkhairi ne. Idan kana da technical analysis kamar yadda nake gaya muku kamar haka, wato technical analysis yana da matuƙar amfani. Don haka yana da kyau ace kun biya ainihin classmate, ma'ana ko kun biya class ana koyar da ku technical analysis. Wato trading da ake da technical analysis irin su future trading da sauransu, za ka gani da ana yi gaskiya ana biyan kuɗi ne. Dan sau tari idan za mu yi irin wannan abun, in aka gaya muku irin kuɗin da muka biya muka koyi wannan abun, za ku sha mamaki. Amma ala ayyi halin a hakan ma ba zan mu yi ƙasa a gwiwa ba. Za mu fito muna gaya muku shi ga yadda ya kamata, ga yadda ya kamata. Amma gaskiya sharing da kuke wa bidiyo da liking da kuke wa bidiyon mu gaskiya yana yin kaɗan. Za mu yi bidiyo kuna nan da yawa, sai ga an yi bidiyon ma an yi kwanaki bidiyon ma almost bata wuce mutum 100 ko kuma 200 ba. Gaskiya liking in dai kun wa bidiyo ko kuma sharing da kuka yi bidiyo aka kalle shi da yawa, zai sa wani bidiyon ko da na private ne za mu fito muku bayaninsa. Yana da kyau ace idan ka kalli bidiyon ka yi ƙoƙari ka sharing wa abokananka, musamman wanda suke irin wannan aikin, saboda su ma su amfana. Wato technical analysis a nan gurin da kake gani na Bitcoin da muka yi a nan gurin shine mun riga da mun cire cewar ai shi Bitcoin da muka yi sai ya kai ya taɓa dala 36,000 ko da huɗu. Kuma in ka lura a nan gurin, gashi a nan gurin za ka ga gashi nan a Bitcoin a yau, a iya yau ma kawai ya riga da ya taɓa dala 30,000, ga nan kana gani da shida. To ko iya nan muka tsaya, ba sai mun ce ya kai dala 30,000 ba kafin ya zo kuma ya kai dala 65,000. Dan analysis ɗin da yayi wannan abun lalle zai akwai wani tashin gwauron zabi da zai. To da zarar ya riga da ya kai iya 35 a iya namu ko kuma 36n a yanzu, ko a yanzu zan iya cewa ka je ka sayi BNB, ka sayi Litecoin, ka sayi Ethereum, ka sayi kuma Bitcoin. Insha Allahu sai baka profit. Ko da yana ci gaba da karya ɗin nan, ka je ka siya, zai baka profit insha Allahu, musamman wanda yake da kuɗi. Idan ka siyi one Bitcoin a yau ka ajiye shi, a cikin ƙarshen watan nan da zai kama duka bai fi kwana 7 ko 8 ba, ko a barshi ma kwana 10. Idan one Bitcoin ka siya, na tabbata da sai ya baka ribar dala 6,000 ko 7,000. 6,000 ba ƙananan ba ce ba. Kaga wanda zai fito ya gaya ma irin wannan abu da za ka yi kasuwa, lallai mutum ne wanda za ka ga yana da wasu abubuwan da yana yin su wanda suke private ne. To amma duk da haka dai, ala ayyi halin an riga an fara da ku, ba zai yiwu muna ji muna gani mutane su zabga asara ba kuma a ce muna koyar da abu mu fito mun yi bayani ba.
Yana da kyau a ce idan kana da buƙatar private course ɗin nan, ka yi magana a 08069849170, number na WhatsApp kenan. To wannan technical analysis da kuke gani is very important akan duk wani mai harkar cryptocurrency. In dai ka sa ranka za ka iya, to yana da kyau a ce kana da technical analysis kuma ka san ya za ka yi kai trading. Shi technical analysis, idan abu zai faru, za ka je ka buɗe system ko kuma ka buɗe littafin ka, ka sa biro, ka sa ka yi, ka kalli abun, ka drawing, ka yi komai. Wannan kaga yanzu drawing ne muka yi. Wannan dukkan da ka gani a nan gun drawing ne muka yi, muka tsaya aka fidda abun da zai faru. Ba abu ne wanda za ce kamar za ka kana buga ƙasa ba. Za ka kalli abun da yake faruwa ne. Ka kalli wannan abun, ka ga me ya faru a wani lokaci. Ka kalli wannan abun, ka yi compare ɗin shi da lokaci kaza. Ka ɗauki awo da mitocinka ka yi amfani da shi. Da duk wasu abubuwa da kake da su na technical ɗinka, ka auna su ka gani, to in dai ba kai kaza ba, nan gaba kaza zai iya faruwa. Shi ne ake nufi da technical analysis. To da ala ayyi halin kaga kenan da muka yi analysis cewar ku je ku saida Bitcoin, Litecoin, Ethereum da sauransu. Ba wai muna nufin ku je ku siyar ku karɓi kuɗin ku. A bara mu je Trust Wallet. A duk lokacin da aka ce maka kana da coin ɗin da ya riga ya tashi, kai kuma kai investors ne. Me ake nufi da investors? Mutum wanda yake son ya siye da siyarwa a harkar cryptocurrency. So akwai abun da ake cewa swap ko transfer daga wani from one place to another place. So misali kai ne kake da misali irin su wannan Galactic kit nan, Galactic nan, misali ka sayi na $1, da ka sayi na $1 sai ya koma $50 misali. So kuma kana ganin coin ɗin zai iya karyewa. To in ya karye kuma haka kenan wannan kuɗin baka same su ba. To abu na farko da zaka fara yi, zaka fara neman BUSDT idan da mai BEP20 aka yi shi. Ma'ana in dai wannan tunda kaga BEP20 ne, zan iya in juya shi da BUSDT, zan kuma canja shi da USDT. Me ake nufi da USDT da BUSD? Wato USDT, BUSD wato wata dala ce ta BNB wadda duk faɗuwar dala ba ta wuce 99.19 something point something. Ma'ana kana da 500,000, ko da ta yi muguwar karyewa bai fi kai asarar ₦3,000 ko 5,000 a ciki ba. Su ne normal dollar da ake canji a ajiye saboda su an yi su saboda stocking ne. Ma'ana kawai a zo a yi token, kawai a stocking a ajiye. Haka ita ma USDT TRC20 da V, duk ya danganta da irin kalar coin ɗinka. Misali idan BUSD ne, shi ma za ka iya amfani da wannan ka yi, ka saka ka canja zuwa wannan saboda kar a samu matsala. So ala ayyi halin duk abin da kuka muna gaya muku abu ne wanda ake yin sa da lissafi. 99% mutanen da muke harkar crypto da su suna shiganta ne direct da ka. Direct da ka ne ake shiganta, ba a tsayawa a nemi wani ilimi. Saboda a kwanakin baya na muku bidiyo akan cewa ko iya wannan graph ɗin ka riƙe. Zan ƙara muku zooming ku gansu yanzu yadda za ku gansu da kyau. Muna da green, muna da red a nan gurin, muna da ruwan ɗorawa, muna da purple, muna da kuma irin su blue. So wayannan waɗanda kake gani iya su ka je kai technical analysis a kan su, ya isa ya nuna ma cewar wani abu zai iya faruwa a harkar cryptocurrency. A can baya na muku bayanin cewa duk inda ka ga wannan ruwan ɗorawan nan ta yi ƙasa, tana nuna maka cewar lalle harkar cryptocurrency za ta yi ƙasa. Ma'anar za ta yi ƙasan nan, ta girgiza ne za ta yi ƙasa, ba ta ƙasan ba ne, ta nuna ma alama ne, ta baka signal cewar za ta iya yin ƙasa. To a irin miƙar da ta yi ta yi ƙasan nan, shin ta kalli ƙasa sosai ne ko kuma ta ɗan kalla ne ko kuma ta ɗan duƙa ko kuma ta rankwafa? To kaga dole sai kana da technical analysis za ka iya ka gane waɗannan abubuwan da suke faruwa a wannan lokaci. To duka dai haka dai na riga na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. Cewar yanzu ka shiga profit in kana son ka saya Bitcoin za ka iya, in kana so ka sayi Litecoin za ka iya, in kana so ka saya Dogecoin da sauran duk wani coin da ka san ya karye yanzu za ka iya ka sayan sa saboda me? Musamman BNB, Ethereum, Bitcoin da sauransu irin su LTC, ma'ana Litecoin. Lallai idan ka sayi waɗannan za su baka profit, musamman a ce kana da kuɗi, za su baka profit. Dan haka nake ce muku na kawo muku ƙarshen wannan bidiyon. A ƙarshen bidiyon nake cewa lallai liking da kuke wa bidiyo yayi kaɗan, sharing da kuke wa bidiyo yayi kaɗan. Muna son idan kun kalli bidiyo ku tura shi zuwa wa abokananku ta yarda da zarar sun riga da sun kalla su ma su sharing kowa. To.
To sannan wannan zai sa mu ringa kawo muku manyan bidiyon da za ku sha mamaki kuma za ku amfana su. Da haka nake cewa Arewa Computer sign out.